Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Kuka don tausaya ma ɗan tilan ƙanin nata, ya ce, "Kar ki damu Yaya Amina, insha Allahu za ta samu sauƙi." Ta ce, "Wai yaya abin ya faru ne?" Dan ya sanar mata da komai, ta ce,
Canjin rayuwa.
Dan ya sanar mata da komai, ta ce, "Allah mai iko, yanzu kai ne za ka yi jinyarta ko yaya za ka yi kenan alhalin ba ta ƙaunar ka?" Ya ce, "Yaya, ai dole in kula da ita tunda ni ne mijinta. Ki dai taya ni da addu'a kawai, Allah ya bani yadda zan yi." Ta ce, "To, Allah ya shige mana gaba." Ya ce, "Amin." Bayan la'asar su malam suka zo tare da wasu malamai suka yi masa jaje tare da addu'ar cewa Allah ya bata lafiya, sannan suka tafi. Ita ma Yaya Amina sai a lokacin ne ta ce bari ta tafi gida saboda batun abinci. Ta ciro kuɗi daga aljihun jakarta, ₦3,800, ta ce, "Gashi kaɗan kaɗan ƙara." Ya kalle ta, "A'a yaya, ki bar su kawai, ina da kuɗi. Sannan kin san akwai batun abinci, ke ce za ki ringa kawo mana." Ta ce, "Duk da hakan." Ya ce, "A'a, ki riƙe su a hannunki saboda ke ma kina da rauni." Ta ce, "To bari in je gida saboda in yi muku abincin da wuri." Ya ce, "A'a, kar ki yi abincin nan yau tukunna, ki bari sai gobe don ba zan iya ci ba. Bari dai mu ga yadda jikin zai yi." Ta ce, "To shikenan. Baka buƙatar komai? Don bayan magariba za mu dawo da abbansu su Sadam." Ya ce, "Sai dai dardumar sallah saboda ba su riga sun ba mu ɗaki ba tukunna." Ta ce, "Haka ne, shikenan. Sai zuwa anjima ɗin." Bayan fitar Yaya Amina ya sake miƙewa ya nufi ƙofar ɗakin da Mimi take kwance, yana hangenta, zuciyarsa cike da tausayinta kamar da wasa. Idanunsa suka nuna masa tana motsi. Da sauri ya nufi wurin nurse ɗin da suke zaune ya ce, "Ina likita? Tana motsi." Nan take suka tafi kiran likita. Da gudu-gudu likitan ya isa suka shiga. Sun kai kusan minti 10 sannan wata nurse ta leƙo. Ta kalli Ismail ta ce masa, "Wane ne Khalil?" Ya ce mata shine wanda suka yi haɗari. Ta ce, "Tare ya mutu." Ta juya da sauri. Ismail dai yana ta kai komo. Ya kai kusan rabin sa'a sannan likitan ya fito. Ya kalli Ismail ya ce masa, "Zo mu je." Ya bi shi zuwa ofishinsa inda suka zauna. Ya kalli Ismail, "Kai menene ɗinta?" Ismail ya ɗan yi jim kaɗan don yana jinjina kalmar duk lokacin da zai furta ta. Tsakanin jiya zuwa yau ya lumshe idonsa hankali. "Ni mijinta ne." Likitan ya ce, "Ok, to za mu kai ta ɗakin jinya domin yanzu ta farka. Amma yanzu mun yi mata allurar barci sakamakon tana ta kiran sunan marigayin." Ya ajiye biron da ya ɗauka sannan ya kalli Ismail ya ce, "Wa zai zauna da ita?" Ismail ya ce, "Ni ne." Likitan ya girgiza kai, "Babu dama ka zauna da ita saboda kai namiji ne, kuma ɗakin akwai matan mutane. Sai dai in za ka biya ɗaki na musamman. Sannan ɗorin har guri uku ne." Ismail ya ce, "To likita, kamar nawa ake nema?" Ya ce, "Ka san shi likita ne mai zaman kansa. Ɗauko shi ake yi, ƙila ya kai gurin 60,000 banda magani." Ismail ya ce, "Insha Allahu za a san yadda za a yi. Amma likita, bata samu matsalar da ake tunani ta samu ba ko?" Ya girgiza kai, "Ba na zaton ta samu wata matsala." Ismail ya ce, "Allah ya sa dai, zan biya kuɗin ɗaki na musamman ɗin." Likitan ya yi masa kwatancen inda zai biya kuɗin ɗakin. Har ya miƙe sai likitan ya sake kallon sa. "Ba ta da iyaye ne a garin nan?" "Eh," kawai ya ce. "To ko cikin danginka ba wanda zai iya zama da ita?" Cikin ƙosawa ya ce, "Ni ma yayata ce guda ɗaya kuma tana da ƙananan yara." Baya son doguwar magana shi yasa ya amsa a gajerance. "Shikenan, ka iya tafiya," in ji likita. An kai ta ɗaki na musamman akan kuɗi ₦20,000 a sati 2. Ɗakin akwai TV da ɗan firij sai na'urar sanyin ɗaki. Ismail yana tsaye yana kallon Mimi. An manna mata bandeji a gurin da ta ji ciwo. Addu'o'i kawai yake yi mata har lokacin da ya je ya yi sallar magariba bata farka ba. Yana shigowa ya ci karo da su da su Yaya Amina suna neman ɗakin da aka kai su. Ya amshi kular hannunta sannan suka nufi ɗakin. Suka gaisa da abban Sadam ya yi masa jaje. Ba su jima ba suka ce za su wuce. Ya bi su don ya ɗan taka musu kaɗan. A nan ne take tambayarsa ko 'yan gidansu sun zo. Ya ce, "Kin san dai ko da zuwan ne sai dai in mazan, amma matan ban sa rai ba. Mazan ma da ƙyar in sun ji, tunda lokacin da na je gidan ba sa nan." Ta ce, "To ba komai, Allah ya bata lafiya." Ya ce, "Amin." Ta ce, "Tuwo ne fa a kular da muka zo da ita. Na ga kana son tuwo." Ya ce, "Ni fa yau ko karyawa ban yi ba. Da ma zan samu ruwan zafi." Ta ce, "Bari to in je in dafa maka, sai abban su Sadam ɗin ya kawo maka tun daga mashin a hannunsa." Ismail ya ce, "To na gode." Suna fita wayar Ismail ta soma ringin, ya ɗaga. Ashe Mahmud ne ya kawo innarsu za ta duba ta. Suna cikin gaisawa da innar sai ga kiran Hajiya Sauda. Bayan sun gaisa Take tambayarsa jikin Mimi, ya ce da sauƙi amma tana barci. Bata farka ba. Ta ce to zaka kira zuwa gobe sannan in tura maka da account number ɗinsa? Ya ce to insha Allahu. Sannan ya mata godiya. Kusan ƙarfe 10 dare Mimi ta farka, lokacin Ismail yana zaune kan sallaya ya idar da sallar shafa'i da wuturi. Sai ya tana cewa "Daddy na, daddy na," cikin wani irin sauti mai ban tausayi. Da sauri ya miƙe ya nufi gadon da take, ya kama hannunta yana, "Khadija, sannu kin ji? Kin tashi ne? Bari in kira likita." Ya miƙe ya nufi ƙasa da sauri domin kiran likita. Daidai Na'ima ita kuma ta shiga ɗakin Abbas, yana akan kujera yana shan 'ya'yan itatuwa. Tun daga ƙasa ya soma kallon Na'ima har sama, sannan ya ɗauke kansa gefe. Cikin jin ƙai ya ce, "Lafiya?" Duk da faɗuwar da gabanta ke yi bata fasa yin abin da ta yi niyya ba. Kai tsaye kujerar da yake ta nufa, ta zauna akan hannun kujerar. Ta sa hannunta akan kafaɗarsa tare da faɗin, "Sweetie, ashe ka dawo. Ka shigo lafiya?" Tsawa ya daka mata duk da ta firgita amma bata tashi ba. Ya ce, "Ke ni abokin wasanki ne? Ko na taɓa wasa da ke?" Kwanciya ta yi akan cinyarsa. "Baka wasa da ni amma yau za mu fara." Ga mamakinta sai kawai ta ga ya hankaɗe ta, ta faɗi kan kafet. Ta ɗago rai ɓace duk da aunties ɗinta suna faɗa mata cewa kar ta yi zuciya da duk abin da zai faɗa mata. Ta kalle shi ba zato ba tsammani, "Masoyi, dan na so ka ai ba laifi ba ne ba ko?" Cikin ɗaga murya ya ce, "Shine ko babban laifinki a gurina. Ba na ra'ayinki amma ke da mahaifinki kun liƙe min sai da aka yi wannan auren." Ta soma kuka, "Ni fa taimako nai saboda kar a ji kunya." Ya ce, "Ai ko za ki yi da kin sanin wannan taimakon da kika yi. Ina son ki san wani abu. Ni mutum ne wanda in na ga abu ina so to so ne na gaskiya, kuma ba zan yi wasa da son ba. Haka nan kuma ƙi, dan bana yin ƙi da wasa. Mimi na ga na ce ina so, tunda ta ce ba ta yi, ai sai a bar ni in ji da ciwon rashin ta. Ba wai a kwaso min ke ba. Baƙi ƙirin da ke, ni farar mace ita ce ra'ayina. Kin gane?" Na'ima ta soma kuka wiwi tana cewa, "To ni yanzu ka faɗa min matsayina." Ya miƙe tare da nufar ɗakin barcinsa. "Gashi na faɗa miki kuwa, banda wannan matsayin wanne matsayi kike da shi ne eh? Dan Allah tashi ki fita a ɗakina." Na'ima ta miƙe jiki babu ƙwari ta nufi ɗakinta cikin kunya da kuka ta kira Momi Nafisa a waya. Momi ta ce, "Lafiya da wannan daren?" Na'ima cikin kuka ta ce, "Momi, Abbas baya so na, ya faɗa min." Momi ta ce, "Sakarya, baki dai iya kisa ba, kawai zaki ce har akwai wani namijin da zai raina mace, bare ke da kinki da komai, amma dai ki bari za mu yi magana da ke zuwa da safe. Na faɗa miki jikin daɗin ku ne ya motsa. Gashi ma an yi masa waya Mimi ta yi haɗari, duk da ya nuna abin bai dame shi ba, amma jikin nasa ya ƙara rikicewa. Yanzu dai ya samu barci bayan likita ya gama duba shi." Na'ima cikin sauri ta ce, "Sis Mimi ɗin ce ta yi haɗari?" Momi ta ce, "Eh, ita ce. Sake guduwa wai ta yi, ita da wanda take so ɗin. Sun yi mummunan hatsari, shi wanda take so ɗin ma ya mutu." Na'ima ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu tana ina? Amma da sauƙi ko?" Momi ta ce, "Dalla can, dukkin wani ruɗe, ni ina zan sani. Dadin ku ya hana kowa zuwa. Hamis direban yara ya ce tana jin jiki." Na'ima ta ce, "Allah sarki sis Mimi. To shi daɗi ya haƙura mana." Momi ta ce, "Kar ma ya haƙura, su ƙarata can, ke dai ki samu ki ja ra'ayin mijinki. Yadda za ki samu hankalin mahaifinku ya dawo kanki. Ni a raina ma cewa ne dama ita ce ta mutu." Na'ima ta ce, "A'a Momi, kar ki mata fatan mutuwa, tunda dai mun samu ta bar min Abbas ɗin ba shikenan ba. Ki taya ni in shawo kansa, baki ga irin wulakancin da ya yi min ba." Ta ce, "Shikenan, zan zo da safe." Na'ima ta ce, "Yauwa, gara ma ki zo ki masa magana." Ta ce, "To shikenan, sai na zo ɗin." Suka yi sai da safe. Zainabu tana kwance a kan gadonta sai juyi take yi, cikinta banda hautsinawa babu abin da yake yi, amai kawai take ji amma ta kasa yi. Ga zazzaɓi da ta kwana da shi, da ƙyar ta yi sallah. Buɗe ƙofarta da aka yi ne ya sa ta tashi a firgice, ta san Alhaji ne kullum sai ya shigo ɗakinta daidai wannan lokacin ya yi buƙatar sa ya fita. Ita kuma babu ruwansa ko da ɗakin wa yake cikinsu. Ya cire rigarsa ya rataye. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, yau ba ni da lafiya." Ya ce, "Ruwana da ciwon ki, ba abin da ya dame ni. Ni ma yau sauri nake yi, ba daɗewa zan yi ba." Ya faɗo kan gadon, ji ta yi aman da take son yi tun jiya ya taho, nan kuwa ta yi ta sheƙo masa shi a jiki har kan gadon. Ji ta yi turarensa ya daɗa tada mata hankali. Da sauri ya tashi ta tashi ya wanka mata wani wawan mari yana ta surfa mata ashariya. Ita dai amai take ta wankawa har sai da ta amayar da duk abin da ta ci, sannan ta kwanta tana mai da numfashi. Shi kam da zage-zage ya fita har zuwa ɗakinsa, ya wanke ya fito ya nufi gurin wacce Zainabu take bi mata. Dan baya ma wani buƙatar ta sai yau da ya ji ta ce masa, "Sai yau ka san da ni tunda kai amarya ka daina shigowa da safe?" Ya ce, "Ai tsiyarki kenan mita.
Ita waccan har mace ce da har zaki damu da kanki? Yarinyar da kullum sai na dake ta ko na zage ta sannan zan samu buƙata ta. Wai a hakan ne ta kama amaye amaye, in dai ciki ne zan ci mutuncinta saboda ban mori kuɗi na ba. To ba ta son ka, kai kuma ka ce ka nace. In ba ta so na ai tana son kuɗi na ko? Ba sai a faranta min na kuɗi na ba? Sisi na ba zai yi ciwo ba. In bata zauna ta faranta min rai ba, to za su bani ƴan kuɗi na. Uwarta ga roƙon tsiya, ko jiya sai ta aiko wai in bata 10,000, kuma ka bata? Ta katse shi. Ya ce ɗan iska ne ni? 500 na ba da aka kai mata. Wani farin ciki na take samu a gurin ƴarta da har zan dinga bata kuɗi? Ta ce ina ce ka bata ne, ni ma in ce a kaiwa uwata. Ya ce ke har kin yi magana? Ko wata 3 ba a yi ba? Tsohonki ya dage sai da na sai masa mashin. Ta ce eh, amma ai ka yi min gori ya fi sau 100 akan mashin ɗin nan. Kai matsalar ka kenan gori, duk wanda ka ba abin ka to ta tabbata sai ka goranta mishi. Ya ce eh, amma su kuma iyayen naku roƙon su yayi yawa, ni mu je kin ji sauri nake zan fita. Alhaji Lawal kenan sam bai damu da yin al'amuransa bisa tsarin addinin musulunci ba, bare bin doka. Rayuwar gidansa yana tafiyar da ita bisa son zuciya. Shi ganinsa kuɗi za su yi masa maganin komai. Bai ƙara bi ta kan Zainabu ba ya fito. Shirin da uwar gida Maman Bushira ta ji ya sa ta leƙa ɗakin tana cewa amai kika yi haka? Kai ta ɗaga alamun eh. Maman Bushira ta ce an zo gurin kenan. Ta kama ta, tashi in taimaka miki. Ban ɗaki ta kai ta, ta ce ta wanke jikinta, ita kuma ta koma tana kwashe kayan gadon. Sai da ta gyara ta sannan ta sa aka kawo mata abin kari. Da ƙyar ma ta ɗan kurɓi ruwan kunu, ta kalli uwar gidan. Maman Bushira, me yasa kika ce an zo gurin? Uwar gida ta ce alamu sun nuna cewa kina da ciki ko? Zainabu ta zaro ido, ni ma ban sani ba. Uwar gida ta ce gaskiya ina zaton ciki gare ki, yaushe rabanki da al'ada? Zainabu ta sunkuyar da kai. Fashin sallah kuma? Eh, in ji Maman Bushira. Tun ana saura kwana 5 bikina. Maman Bushira ta ce tabbas ciki ne da ke. Abin da yasa na ce haka saboda Alhaji baya son haihuwa, zaki fuskanci wulakanci sosai kuwa. Zainabu ta ce banda wannan wulakancin har akwai wani kala da zan samu nan gaba da zai mun? Maman Bushira ta ce sosai ma kuwa. Amma shawarar da zan baki, in ya tambaye ki cewa kina da ciki ne, ki ce masa a'a. Shawara ke damin ki. Zainab ta ce saboda me to? Ta ce saboda zai baki maganin zubar da ciki. Zainab ta ce zai fi murna in har cikin ya zube? Maman Bushira ta ce ai ba wannan ne matsalar ba, matsalar zai je ya kawo miki magani, kuma ba wai zai kai ki asibiti ba ne. Akwai wata yarinya da ya taɓa aure, haka aka yi, ƙarshe yarinyar rasuwa ta yi saboda jini ne ya ɓalle mata. Ta ce to in na ɓoye masa kuma ya sa aka kai ni asibiti aka gano cewa ina da ciki fa? Maman Bushira ta ce ba zai gane ba don ba zai kai ki asibiti ba, don kuwa baya daga cikin mazajen da suka damu da lafiyar iyalansu. Don ko Panadol sai dai ki saya. Zainabu ta soma kuka tana faɗin dole zai sani tunda cikin zai yi girma. Maman Bushira ta ce kafin cikin naki yayi girma da a ce zaki iya sakin jiki da shi, ke ma ki sako ki tarairaye shi, to da kin yagi na zuwa asibiti da na kayan jariri. Zainab ta ce na yi ta ƙoƙarin in kwatanta tun kwanaki da kika faɗa min, amma na kasa sakin jikina da shi dan ina da wanda nake so kuma yake so na. Ta ce shikenan, za ku ki yi zaman wulaƙanci duk ranar da ya gano akwai wannan cikin. Sabulun wanka sai kin rasa. Zainab ta ce zan kwatanta in gani ko zan iya. Maman Bashir ta ce to dai da dai yafi. Ranar Zainabu wuni ta yi sheƙa amai da kuka. Ta galabaita sosai. Da magariba ya shigo ya ganta kwance, ya dube ta a wulaƙance. Ya kukan me kike yi? Ta ce shawara ce, dama ko a gida ina yi. Ya ce oho, to kina shan wani magani ne in ya tashi? Ta ce eh, amma ba ni da kuɗi ban sayi na asibiti ba. Sannan ina kuma shan na Hausa. Ya ce to ina kuma za ki samu kuɗin da siyan maganin tunda ni da zan baki kin maida ni kamar wani dodo. Ta kalle shi, ai na bari. Ya ce da gaske? Ta sunkuyar da kai, sannan ta ce eh. Ya ce kin yi alƙawari? Ta ɗaga kai alamun eh. Cikin yaƙe ce to shikenan, bari in zo in nemo miki magani. Ko ke fa yanzu za ki san kin yi aure, amma zan bari yau ki huta tunda ba kya jin daɗi. Amma gobe da safe zan zo ko? Ta ce eh. Yana fita ta nufi banɗaki ta dinga kakarin amai don gaskiya shi kansa wari kawai yake yi mata. Washe gari yana shigowa haka ta yi ƙoƙarin yi masa duk abin da yake so tare da maida masa martanin duk abin da ya yi mata. Ta sha wahala matuƙa amma haka ta jure ta nuna masa tana tare da shi. Ya ji daɗi matuƙa. Da zai fita ya kawo 5,000 ya bata. Ya ce ki jira ni da daddare. Gabanta ya faɗi ta ce a ranta na shiga uku. A fili ta ce ai yau ba a ɗaki na kake ba. Ya ce ina ruwana da wani inda nake, kar ki damu. Abin da kawai na sani dukkan ku mata na ne.
Kuma zan shiga gurin duk wacce raina ya biya min. Ko kina da ja? Cikin sauri ta ce a'a. Haka ya fita ya bar ta tana mamaki tare da tambayar kanta, wai dama haka auren yake? A yi ta abu sai ka ce cin tuwo, kuma ba a gajiya? Ita kam ta gaji wallahi. Ta dinga juya kuɗin a hannunta, sannan ta buɗe akwatinta ta saka, tana yin wanka, sai kuma zazzaɓi ya rufe ta. Ta kudundune akan gado cikin bargo, bata san tsawon lokacin da ta ɗauka ba akan gadon nata. Can kamar daga sama sai ta ji muryar su innarta suna sallama. Da sauri ta tashi suka shigo, ta ce da aminiyarta Inna Yalwa. Suka iso bakin gadon suka zauna. Inna ta ce, lafiya na ganki cikin bargo haka? Zainab ta ce, ba ni da lafiya ne inna. Ta ce, me kuma da kike daminki? Ta sunkuyar da kai ta ce, wai uwar gidansa ce ta ce ciki ne da ni. Shi kuma gashi baya son haihuwa. Inna ta ce, to yanzu da ya ji kina cikin me ya ce? Zainab ta ce, bai sani ba, uwar gidan ta ce kar in faɗa masa, shine na ce masa shawara ce kawai take damuna. Kuma tun ina gida take damuna, shine ya siyo min magani. Inna Yalwa ta ce, anya kuwa gaskiyar wannan matar ta faɗa miki? An ce kar ki sake ki saurari maganar kishiya. Har wata soyayya ce zaki samu a gurin kishiya? Zainab ta ce, Allah kam tana so na da gaske, don tana faɗa min gaskiya, kuma in ta bani shawara in na bi ina ganin daidanta. Jiya ma sai da ta matsa kan cewa in na saki jiki da shi zan samu kuɗi. Wai a nan ne zan samu na sayayya kayan jariri, shine na ɗan daure na saki jiki da shi. Shine ma har ya bani 5,000. Kuma dama koyaushe tana faɗa min cewa in yi hakan, dan dai na ƙi yi ne. Inna ta ce, ke dai akwai sakarya. Dama ƙin sakin jiki ke yi da shi don ubanki, shi yasa ni kaina ya rage bani abin da yake bani. Dan jiya na aiko ya bani 10,000 amma sai ga 500. Yadda kika san in yaga ta dan haushi, amma na fasa. To tashi ki ɗauko min 5,000 ɗin. Zainabu ta turo baki. To zan tara ne fa inna, don fa an faɗa min kar in bari ya gano cikin nan ba zai bani komai ba, kuma kayan jariri ma fa ni ce zan nema. Inna Yalwa ta ce, jaririn banza, ke kike ta jariri, wa ya ce miki za a bar shi? Yanzun nan za mu je a haɗo maganin da zai bi makwarara. Ko yaya kika gani aminiyata? Ta kai ƙarshen zancen da kallon innar Zainabu. Inna ta ce, yadda kika ce ɗin nan haka za a yi. Zainabu ta soma kuka. Dan Allah inna kar ku bani maganin zubar da ciki. An ce fa wata matarsa ta rasu sakamakon shan maganin zubar da ciki. Inna Yalwa ta ce, to shikenan. Dan ta mutu sai aka faɗa miki cewa ke ma mutuwar zaki ko? Inna ta ja tsaki. Bar sakarya, duk abin da cikin nan ba za a bar shi ba. Inna Yalwa ta ce, saurara ki ji Zainabu, in an zubar da cikin nan sai kin fi jin daɗin karɓar kuɗin a gurinsa. Duk lokacin da ya zo gurinki ki tarare shi. Zainabu ta ce, shi fa kowane lokaci sai ya ce zai shigo ɗakina, ko da ba a nan yake ba. Inna Yalwa ta ce, saurare ni da kyau, in kullum zai zo gurinki kar ki sake ki ce masa no, in ji ku 'yan boko, kuma kar ki nuna kin gaji kin gaji. Sannan za mu je a haɗo miki kayan ɗa'a a gurin 'yar Jibiya saboda a ƙara samun kansa ya ƙara saka miki bakin aljihu. Inna ta ce, shikenan, sai a shigar mata zubin adashi, ai kya san abin da kika tara ko? Ta kalli Inna Yalwa ta ce, ƙwarai kuwa. Inna ta ce, to yaya batun zuwa gidan malamin Yalwa? Inna Yalwa ta ce, a bar batun zuwa gidan wani malamin nan, tunda shi ga inda ya sa gaba, sai mu bi shi tana gurin. Ta yi ta ɗirkar maganin ɗa'a masu ƙarfi. Inna ta ce, shikenan, hakan yayi. Inna ta miƙe, yanzu dai tashi mu je Yalwa, za mu dawo zuwa anjima. Zainab ranta ɓace ta ce, anjima kuma? Ni dai za ku fi sa a ce iyayena suna ta sintiri a gidan nan a yi min gori. Suka ce a ɗaura miki goruba, anjiman nan za mu zo. Ai da zafi zafi akan bugi ƙarfe. Dan haushi ko sallama bata yi musu ba, ta sake gudundunewa akan gado tana ta kuka. Ismail kusan tare suka shigo da likitan, har lokacin daɗin ta take kira cikin sarƙaƙƙiyar murya wadda take a galabaice. Likitan ya isa gaban gadon ya dafa goshinta. Sannu Khadija, buɗe idon ki gani. Ta soma yunƙurin buɗewa, dishi dishi take gani. Ya ce, kin san ni? Ta sake lumshe idanu. Ya waiwaya ya kalli Ismail, sannan ya fito shi da hannu. Ismail ya matso, likitan ya ce, yi mata magana. Ismail ya ce, ki buɗe idanunki ki ganni. Ya kai hannu ya dafa goshinta, a wahalce ta buɗe idonta, numfashinta sama sama. Ta ce, malam, ina Khalil ɗina? Ya ce, yana nan yana barci a can ɗakin maza. Bai mutu ba. Bai mutu ba? Yana samun sauƙi. Sannu kin ji? Ta ɗaga idanunta a wahalce ta kalle shi. Malam, ka kai ni gurin daɗi na, zan mutu ne kaji? Zan mutu. Hankalin Ismail ya yi mugun tashi, ya kama hannun likita. Don Allah ka bata magani, wallahi yarinyar nan amana ce a gurina likita. Likitan ya kama hannun Ismail zuwa bakin ƙofa ya ce,
Kash, masu sauraron mu, a nan ne za mu dakata, ba wai don mun gaji ba. Sai ku kasance da mu a cikin sabon shiri na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribe, Sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen da zarar mun.
Domin samun littattafanmu da zarar